Ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin 'Yar Talla, littafi na biyar. Masu na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na huɗu mun dakata ne a daidai inda sai da ta rarrashe ta sosai kana ta hakura ta kwanta. Allah sarki, wannan kenan, sai mu daura kawai. Abida ta nufi ɗakinta, ta sallo wanka, ta saka kayan bacci mai ɗaukar hankali, ta feshe jiki da turarurruka haɗi da wulla cingom a bakinta. Da yangarta ta shiga bedroom ɗin nashi da sallamarta. Ya ɗago kansa yana amsawa, ya haɗa ransa tare da saurin ɗauke idanuwansa a kanta. Ganin yanayinsa ya canza ya sa ta hau gyaɗa kanta. Ta san ɗan darun nata yau yana cike da ita, dole sai ta yi nata ‘yan dabarun wajen sauko da shi tun da ya hau dokin zuciya na fushi da ita da ya yi. Ta isa gare shi da faɗin, "Honey, sannu da hutawa." A bakinta da zazzaƙar murya. Ya yi banza da ita yana danne-dannensa a laptop. Ta zauna a kan cinyarsa tana faɗin, "Wai me ke faruwa da mijina ne haka? Me na yi? Please ka gaya min, idan na yi laifi in ba da haƙuri." Ta kai fuskar ta gun tashi, ta haɗe su guri guda tana taunar cingam kas kas kas. Ta huro iskar cingam ɗin, ya yi bala'in danƙwalo leɓɓansa. Ta yi dariya tare da danƙware masa hanci da zolaya ta ce, "Nawan ba ka yi kyau da haɗe rai, please ka saki fuskar mana ko na ji daɗi." Ya turar da ita gefe yana faɗin, "Leave me, stop that nonsense." Da mamaki ta tsaya tana kallonsa, abin da bai taɓa mata ba. Lalle yau ta san ta kai shi wuya kenan. Sai ta dage za ta iya sakko da shi. Ta je ta safo turaren sihirinta da ta saba shafawa idan tana son ta sa shi cikin halin mayan santa. Ta girgiza kanta tare da cizar laɓanta. Tabbas sai ta rama abin da ya yi mata a yau, saboda in har ta shafa turaren, da zarar ya shaka shi zai zame abin tausayi, sai yanda ta yi da shi yake zama. Ta juya ta fice zuwa ɗakinta. Ya bi bayanta da kallo yana karajin tsanarta a ransa. Tabbas zai ɗauki babban mataki a kanta, sai ta gane ta ɓata masa rai a gobe zai rubuta mata saki ko ɗaya ne na jan kunne. Tana fita da mintuna ya tashi da saurinsa ya kullo kofarsa don baya son ta dawo ta dame shi a karo na biyu. Aiko yana toilet ɗin cikin ɗakin nasa yana cikin yin alwala ya ji tana bugun ƙofar tare da kwalla masa kira cikin muryar kissa. Yana jinta bai yi ƙoƙarin zuwa buɗe mata ba ma, sai kokarinsa na shimfiɗe abin sallah. Ya yi sallarsa tare da yin nafilfili, ya yi addu'o'insa tare da miƙa ma Allah lamuransa da kuma roƙonsa ga Allah akan ya mallaka masa Salma a matsayin matan aurensa. Da ya tashi akan abin sallar sai ya koma kan gadonsa tare da ɗaukar wayarsa ya shiga laluben layin Salma da ya ba da a kai matan. Cikin sa'a ya ji ta shiga, amma har ta katse ba a ɗaga ba. Ya kira ya kai sau uku ba ta ɗauka ba. Ya rinƙa buga tsaki yana jin haushin kansa, don gani yake duk shi ya janyo wa kansa, domin a ganinsa Salma na jin haushinsa ne shi yasa ta ki ɗagawa. Ya tafi bai mata sallama ba, kuma ya karya alkawarin da ya yi mata na zuwa gunta. Ya yi nadamar tahowa ya kai sau shurin masaki, ya ji kamar ya yi tsuntsuwa ya gan shi a gunta. Ya rintso idanuwansa yana so bacci ya zo masa ko lokaci ya ja gari ya waye, amma ina, baccin ma gagarar idanuwansa ya yi saboda muryarta kawai yake son ji. Ya rinƙa hango kyakkyawan ɗan mitsitsin bakinta mai jan lips tare da kyakkyawan murmushinta mai ban annishuwa. Muryar Abida ce ta katse masa tunanin Salma. "Dadin Alisha, ka buɗe don Allah. Na zo da magana ne mai muhimmanci." Ya ja tsaki tare da sake gyara kwanciya a kan tafkeken gadon nasa, ya rintsa idanu wanda yana ƙoƙarin gayyato bacci a dole. Aiko dai abin mamaki, ashe Abida a falon ta kwana, saboda ta kasa ta tsare ta ce ba za ta yi asarar turaren da ta fesa ba, har ƙara zuwa ta yi ta fese shi da ta ga babu shi, da ta ga asubahi ta yi, ta san dole zai yo alwala ya fito Ya tafi masallaci cin da ta san shi da ibada. Akwai sallah akan lokaci. Tana nan kwance kan doguwar kujera a wani hali saboda tana cikin kewarsa da bukatarsa. Ya yi mata haka, gashi ta sha zafafan magungunan mata na 30,000 ta haɗa a ranar ta sha saboda ta gigita shi, don kawai don akwai na mallaka a ciki wanda ta yi matsin, sai dai gashi kash ta jawo kanta ta yi laifin da ya kasa saukowa. Tana da tabbacin dole za su shirya in dai har ya shaki kamshin jikinta a yau. Gyangyaɗi take akan tirisita sai jin buɗe kofarsa ta ji a hankali. Allah ya farkar da ita, ta yi zumbur ta miƙe tana kallonsa, tana mitsitsika idanu tare da miƙa miƙa har da bankara. Ya tsaya turus yana kallonta da mamaki saboda bai zaci za ta iya kwana a falo akan kujera ba saboda yadda take yar son jin daɗi da karyar tsiya. Ta ga ya watsar zai wuce, sai ta yi saurin shan gabansa tana faɗin, "Me yasa kai min hakan? Ina a matsayin matarka, ina a halin bukatarka, baka tunanin Allah zai kama ka da laifi, baka tunanin Allah zai iya kama ka da laifi?" Ya raɓe gefenta yana faɗin, "Ba ni guri na wuce masallaci saboda da alwala a jikina, ban da lokacinki." Ta bi bayansa da kallo, ta ga tsayuwar ba za ta yi mata ba, dole ya sa ta shige ɗakinta domin ta jira shi, ba wai don ta ba da faralinta ba, saboda ka'idarta sallarta sai hantsi ya bayyana. Abida manya. Aiko dai ya shammace ta saboda kafin ta fito daga ɗakinta ta gama tsatsuban, tuni ya shigo, bai je gun abbansa ba kamar yadda ya saba, zai je su sha hira in sun fito daga sallah. Da sauri ta fito daga ɗakin da sassarfa, aiko ta ga ya saka wa ƙofar tashiki. Kama baki ta yi ranta a ɓace saboda ta ci alwashin yau sai ta ɗana kafi shayi saboda ya fi mata daɗi kuma an daɗe ba a haɗu ba. Tana nan tsaye a ƙofar ɗakinsa tana faɗin, "Please and please, abban Alisha, ka yafe mini, ka buɗe min in shigo in ji ɗuminka. Na tuba, ba zan sake ba." Ya yi mata banza. A lokacin ma wayar Salma yake kira, kuma cikin ikon Allah wayar ta shiga kuma aka ɗaga. Muryarta ya ji a sanyaye tana faɗin, "Assalamu alaikum, waye?" A hankali ya ce mata, "Salma." "Salma, ni ne Babba, mai sunan dadinki?" Ta ja ajiyar zuciya wanda sai da ya jiyo ta. Ya ji sanyi a ransa ya sake faɗin, "Fatan kin fahimta." Ta ce, "Na fahimta. Ina kwana? Ya mai jikin?" Ya yi murmushi cikin jin daɗi ya ce, "Da sauƙi, alhamdulillah. Ashe ya baki wayar, amma nake ta jin ba a ɗagawa idan na kira. Na zaci ko bata isa gunki ba." Ta ce, "A'a, ya bani. Na gode. Kawai dai bana kusa da wayar a sanda ka kira, kuma ashe a silent take. Yanzu ma tana kusa da filona ne, haske na gani shi yasa na ɗaga." Ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "To ya kike, rabin rai?" Ta ji daɗin wannan kalma ta rabin rai da ya kira ta da shi. Ta ce, "Lafiya kalau." Kamar ta ce masa yaushe za ka dawo, sai ta kasa don kar ya ga tana ɗokinsa. Shi kam kamar ya san me a ranta sai ya ce, "Yau zan dawo ma insha Allahu saboda in ganki. Ina sa ran ƙarfe 2 za ta yi min a jihar ku." Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya, Allah ya tsare ka. Ka gaida mutan gidan." Suka yi sallama ya kashe, ransa fari ƙal da alamar yarinyar za ta yi sanyin rai. Abida tana jiyo yana waya yana kashe murya. Take ta ɗora zargin da mace yake, ranta ya ɓace sosai. Ta ji yana faɗin wai yau ma zai koma saboda ita. Sai ta hau tambayar kanta, to wace ce haka? Lalle akwai abin da yake ɓoyewa. Kenan soyayya ya fara da wata a can da ya ce ya je aiki Kano? Tabbas za ta yi maganinsa, ba kuma za ta bari ya koma ba. Take ta ɗora hannu a kanta ta kurma wani gigitaccen ihu wanda iyayensa da suke nasu part ɗin sai da suka jiyo. Shi ma ta firgita shi don duk wanda ya ji irin ihun nan ya san ba lafiya ba. Ya fito da saurinsa falon wanda su masu abbansa da momi sai da suka garzayo don su ga me ke faruwa tunda bata daina ihun ba. A tare suka iso, haka shi ma suna shigowa yana fitowa ya iso kanta. Tana tumami tana kiran sunan Allah.
Alhaji ne ya fara tambaya, aiko ganin su Abba ya kara tunzura ta ta canja launin kukan zuwa na ban tausayi. Momi tambayar ta take, "Ki Abida, me ke faruwa? Dukan ki yayi? Gaya mana mana." Shi kansa mamaki ta bashi, tunda yanzu ba daɗewa fa ya ji tana masa magiyar ya buɗe mata ƙofa. To me ta shirya masa kuma? Sai da ya daka mata tsawa kan ta yi magana ko su barta a gun. Kana ta yi shiru tana ɗan shekar kuka ta ce, "Sako aka turo wai yayan daddy ɗina ya rasu yanzun nan." Take suka yi sak, jikinsu ya yi sanyi. Dad ya hau rarrashinta yana faɗin, "Ayya, Allah ya ji kansa. Ya kamata ku tafi yanzun kafin mu zo." Ta ji sanyi a ranta, dama so take Baffa ya bi ta Abujan gidan yayan daddy ɗin nata saboda makirci ta haɗa. Momi ma cewa ta yi, "Allah sarki, Allah ya ji kanshi. Tashi zaki ku je kafin mu ma mu zo. Zan yi ƙoƙarin in biyo mamanki Abujan." Baffa ya ce, "Allah ya ji kan rai. Ni dai sai na je Kano zan biya ta can saboda ina da abubuwa masu muhimmanci a yau." Momi ta daka masa tsawa, "Dakata, baka isa ba, a yau zaka ce, a yau zaka je. Kai zaka kai ta saboda ka nuna matarka ba ta da daraja a gunka, zaka bar ta ta tafi ita kaɗai." Babba ya haɗe ransa saboda Momi na son masa cikas. Abban ya kalle shi da muryar rarrashi ya ce, "Son, kai ya kamata dama ka kai ta Daura. Amin son, kai ya kamata dama ka kai ta. Daure ka je ka kai tan, hakan zai fi. Kaga tana a halin ruɗewa, ba za ta iya kai kanta ba. Kaji?" Babba ya gyaɗa kai kawai ya koma cikin bedroom ɗin. Abida na ganin iyayen nasa sun fita, ta yi saurin komawa ɗakinta, ta shiryo cikin wani tsalallen leshi wanda aka siye shi kimanin ₦70,000, wanda anko ne da aka yi shi na birthday ɗin kawarta da ta yi na cikar shekara 30 da take aure a Kano. Ta shiga ɗakin Alisha ta taso ta ta shirya ta a gurguje, ba wai don za ta tafi da ita ba, kawai don ta miƙa ta gun kakarta Momi ne. A falo suka yi kicibus, ya fito daga bedroom ɗinsa da key ɗin mota a hannunsa. Bai ko kalle ta ba ya ce, "Ki same ni a mota kuma ki sauri." Yana gama faɗin hakan ya yi ficewarsa. Sai da ta rufe sashin nata kana ta nufi ɓangaren Momi. Momi tana falon ta ji shigowarsu. Abida tana faɗin, "Momi, ga Alisha, ba da ita za mu tafi ba. Sai in za ku zo kwa taho tare." Momi ta ce, "To hakan yayi. Taho kin ji ƙawata? Gara ma ta tafi ma tafi taron ma." Ta janyo Alisha jikinta. To dama sun yi sabo sosai tunda a kullum a gunta take wuni in uwarta tana school. Wani sa'ilin ma in Abida ta yi wata 'yar tafiyar, a gun Momi Alishar ke kwana. Abida ta same shi a cikin motar yana jiranta a fake. Tana shiga ta rufe motar tana faɗin, "Mu je ko honi?" Ya kalle ta ya ce, "To wai ke an miki mutuwa amma sai wani rawar jiki kike kina firirita. Anya ma kin damu kuwa?" Ta yi murmushi ta ce, "Ka ji ka honi, banda kukan da na yi su Momi suka rarrashe ni, so kake in yi ta yi kenan? Alhalin kai baka rarrashe ni ba. Haba daɗin Alisha, kamar ba matar so ɗinka ba. So ko dai ka daina sona ne?" Ta karashe maganar tana yin fari da idanunta cikin nashi. Bai ci mata komai ba sai taɓi baki da yayi kawai ya tada motar yana yi wa mai gadi hon. Ita mamaki ma yake bata na ganin yadda yake mata shan ƙanshi, gashi duk ya canja mata. Har suka shiga Abuja babu mai magana a cikinsu. Shine ma sai da suka shiga cikin garin ya kalle ta ya ce, "Yanzu ina muka nufa? Kin san dai ban san sabon gidan uncle ɗin naki da suka koma ba." Ta kalle shi tana fari ta ce, "A Wuse 2 ne, mu je zan nuna maka." Ya nufi unguwar Wuse 2 kai tsaye saboda ya san unguwar, ya taɓa zuwa sau biyu. Ya sha mamakin ta na yanda ta nuna masa wani ƙerarren gida mai fasali da hotel. Ya ja birki a ƙofar gate ɗin. Amma kuma ya sha mamaki da ya ga an yi rubutun bayanin da ya danganci nuni da cewar guest house ne na matafiya masu buƙatar su huta. Bai ce mata cancel ba dai, ya bi bayanta kamar wani rakumi da akala saboda so yake ya ga gudun ruwanta. A wajen da ake parking na motoci ya faka tashi kafin ya fito, har ta shige reception ta je ta yi bill na ɗakin VIP.
Ta dawo gunsa yana ƙoƙarin barin gurin motar tashi don ya bi ta can ya ga mai take shirin yi. Ta iso gare shi tana faɗin, "Honey, na barka kai kaɗai a tsaye ko?" Ya haɗe ransa yana faɗin, "Kada ki raina min hankali Abida, nan fa hotel ne zaki kawo ni a matsayin gidan uncle ɗinki. Anya da gaske kike an miki rasuwa kuwa? Saboda ban ga masu zaman makoki ba." Ta kaɗa idanunta tana murmusawa ta ce, "Haba honey, saurin me kake haka? Za a zo a tafi da mu ne. Na yi musu text ne na ce za mu jira su a nan kafin su zo. Na kama mana guri saboda mu yi jiran su a masauki." Ya kalle ta da mamaki ya ce, "Me yasa ba za mu jira a bakin hanya ba, ko babu meeting point a Abuja?" Ta ce, "Eh, a gaskiya a dokance ba a haka. Ka san na san komai a Abuja saboda kafin uncle ya tashi a gunsa nake, kuma ina zuwa business ɗina a nan. Kawai kar ka tsaya cece kuce mu zama abin kallo, ka zo mu je kawai, bai fi awa guda za mu yi mu fita mu tafi gidan rasuwar ba." Bai sake cewa uffan ba, ya bi bayanta kawai don ya ga iya gudun ruwan nata. Ya san dai Abida bata isa ta yi masa wayo ba, kuma ya bi ta ne kawai don ya ga ba daidai ba a yau zai yi maganinta. Shi hakan ma daidai ne a gunsa, in ya ga ta yi masa akuyanci ta sake raina masa wayo, ya yi mata dukan tsiya ya sake ta a garin nan inda ba idon mahaifinsa. Sai ya hau murmushi yana kallonta, don ita yake kallon mara wayo tunda ya tanadi rashin mutuncin da zai mata. Shi dai fatan shi Allah ya sa reshe ya juya da mujiya saboda ya rabu da alakakai. Ta buɗe wani ɗaki da aka rubuta room 10 VIP. Ta sa kai cikin ɗakin, ya bi bayanta shi ma ya shige. Kamshin ɗakin da aka feshe da air fresh mai ƙamshin strawberry ya daki hancinsu. Ya lumshe idanuwansa yana jin wani abu cikin ransa yayin da ya buɗe idanuwansa a hankali yana karewa ɗakin kallo. Tsarin ɗakin ya yi masa sosai, sai ya ji ina ma shi da Salma su ne su baje hajar soyayyarsu. Ita kuwa wurgi ta yi da jakarta kan gadon, ta watsar da cogenta tare da faɗawa kan gadon tana faɗin, "Wash." Ya nemi kan kujera da ya gani three seater a gefe ya zauna yana kallonta cikin jin haushinta. Ta miƙe da sauri ta kunna tibin bangon da ta gani, sai ta yi sa'ar an sako wani blue film. Ana watsewa na Turawa ne, abin sai wanda ya gani don tabbas mai sha'awa a kusa kallo na biyu zai iya tsiyaya take ma kuwa. Ta ja ajiyar zuciya tare da kallonsa don ta san mijinta sarai bai da haƙuri, yana kuma da sha'awa mai bayyana da wuri. Ta ga ya ɗauki kansa akan tibin, sai ta tafi a hankali ta faɗa jikinsa tana faɗin, "Honey, ina buƙatar ka, please ka taimaka min." Ya hankaɗa ta kan gadon yana faɗin, "Ke baki da hankali ne? Muna ɗan zaman jiran zaki faɗi haka? Wai ba a cikin alheri kike ba ne da zaki kunna irin wannan abin? Haba Abida, ina hankalinki yake?" Sai ta hau kukan karya. Ta tashi cikin mintuna da ta tuno turarenta na sihiri na jikinta. Ta ɓoye, sai ta shige toilet ta shafa a goshinta da mararta da tsakanin breast ɗinta. Ta san in har ya shaka an gama magana, dolensa dai ya ba da kai bori ya hau, kuma in za su shekara sai ta ba shi izinin tafiya kenan ko nan da can ne. Ta fito ta rufe shi da karairaya ta zauna kusa da shi dab suna matsar juna na yanda zai ji kamshin sosai tana faɗin, "Mijina, ka yi haƙuri ina ɓata maka rai ba don son ranka ba, please ka yafe min." Har da haɗe hannayenta alamun begen ya saki ransa yana kallon gefe. Ta miƙe a hankali ta je ta kashe tibin tunda ta ga wannan ba zai zazzako shi ba. Ta dawo da yangarta ta cire kayan jikinta, daga ita sai onda da bire, ta faɗa jikinsa tana cusa kanta a kirjinsa tana faɗin, "Please ka bani nishaɗi honey, ko domin jikin ko ɗumin jikinka ka bar ni in ji. Ka san na daɗe rabona da kai, kuma ni mabukaciya ce sosai, please again again." Dai ture ta yayi. Ta daɗa dawowa jikinsa da sauri ta kankame shi gam. Ya barta bai sake ture ta ba saboda ya ga ta nace, amma fa ko me take buƙata ba za ta samu ba a yau. Jinsa shiru bai motsa ba, ta ji sanyi a ranta, a tunaninta ko kamshin turaren ne da ya shaƙa ya fara masa aiki a jikinsa.
To bata san ma Babba yana mura a yau ba, dan bai jin kamshi bai jin wari. Ya hau tari yana faɗin, "Abida, sake ni in je mota in ɗauko maganin mura in sha, saboda mura ta kama ni da yawa. Na manta ban sha na safe na ba. Hanci na ya toshe." Gabanta ya faɗi har da zaro ido ta yi tana jikin nasa. Idan ta ya kai kan aljihunsa, da sauri ta zare kiɗin motar ta sa bai ji alamun ba. Ta matsa a jikin nasa tana kallonsa. Ya miƙe yana ƙoƙarin fita a ɗakin. Ta yi hanyar toilet tana faɗin, "Dama ka dawo, don wallahi sai mun yi sati a hotel ɗin nan za mu koma gida har sai ka biya min bukatuna sannan." Ya juyo yana kallonta da mamaki dan bai san me ta taka da har ta faɗi haka ba, tunda dai ya san ita bata isa ta yi masa dole ba. Shine da kansa ya ce mata, "Ashe ke ce da iko da ni kenan, to baki isa ba, a yau zan koma kedi, sai dai in barki a nan." Ta ɗaga key ɗin ɗakin da na motarsa ta nuna masa tana faɗin, "Kaga key a hannuna, ba kai ba fita a ɗakin nan, haka ba kai ba tafiya ko ina tunda makullin mota na hannuna." Tana gama faɗin haka ta yi ta shige toilet ɗin ta rufe da sakata. Ya zo bakin toilet ɗin yana turawa yana faɗin, "Makira, ki fito maza ki bani key kafin na ɗau mataki a kanki yanzu yanzun nan." Tana daga cikin toilet ɗin ta sheƙe da dariya ta ce, "Ai wallahi ko me za ka ɗauka na mataki a kaina ba za ka taɓa fita a gun iyayenka ba, tunda sun ga yanda kake min, kuma sai na rama, don kama sani babu wata mutuwa da aka yi min. Kai ka jawo wa kanka na yi wannan plan ɗin saboda ka guje ni na sati guda, shi yasa ni ma na ɗauke ka na sati guda sai ka rama min a nan. Muna nan a tare har sai sati ta cika. Kama sani da gaske nake." Ta furta tana kara da faɗin, "Gara ma ka bi ni a sannu mijina." Bakin ciki ne ya turnike shi don ta kawo shi wuya, amma ba zai iya ɗaukar matakin da ya furta a kanta ba domin kudirinsa ya sake ta kawai, sai dai ya san in har ya sake ta za ta kufulo ne su yi sati a hakan. Ya san halin Abida, muguwar mace ce mai faɗa da cikawa. Ita kuwa dariyarta take yi kasa-kasa don ta san ta riga da ta kai shi makura, ba kuma yanda zai yi da ita, don ko za ta fito a toilet ɗin ba za ta taɓa fita da key ɗin ba, sai ta samu ma'ajiyar da ko ya shigo banɗakin ba zai taɓa ganin su ba, ko ma ta yi flushing ɗinsu a masai. Muguwa Abida, halinki sai ke. Ta kuduri aniyar sai ta mallaki Baffa ta ko'ina don magani ta manna a gabanta na mallaka wanda ta karɓo shi a wani kauye cikin Katsina, sai da ta sha wahala wajen samo shi. A kuɗi ₦100,000 aka bata, yanzu kuma ya zo yana gudun saduwa da ita. Wallahi bai isa ba. Gashi an kafa mata manyan sharuɗa masu matuƙar haɗari na idan har ta sake ta matsa maganin har ba a yi sex ɗin da ita ba, to akwai babban kalubalen da za ta fuskanta. To fa, Baffa bai taɓa fuskantar ɓacin rai ba irin na yau da Abida ta kunsa masa, don ya daɗe a tsaye a bakin ƙofar toilet ɗin yana buga mata da faɗa mata bakaken maganganu da yi mata kashedi, amma fur ta toshe kunnenta, don ita ma yau a matse take da shi, saboda in dai yau bata ji shi a cikin rijiyanta ba tabbas akwai matsala. Da ya gaji da tsayuwar ne ya koma bakin gado ya zauna dafe da kansa. Gashi ba kowa ya sani a Abuja ba, balantana ya yi waya wani ya zo ya kawo masa tallafi. Sai can ya tuno da wani Alhaji Lukman da ya taɓa zuwa gunsa sau biyu akan business da ya haɗa su. Ya fara dialing wayar Alhaji saboda zai ce masa ne ya turo masa ɗaya daga cikin yaransa su zo hotel ɗin su same shi, amma me wayar Alhaji ta ki shiga. Ya kira ya fi biyar amma is switch off. Ya ja ya yi tagumi ransa baki kiran, tunaninsa ya kare tun da bai da nambar kowa a cikin hotel ɗin. Yau Allah ya haɗa shi da makircin mace, amma fa ya gama tanadar abin da zai yi wa Abida in har suka yi ido biyu, kuma tabbas a yau zai sahale mata igiyar aurensu. Nambar Salma ya shiga kira, muryarta kawai yake son ji ko ya ji sanyi a ransa. Bugu ɗaya ta ɗaga wayar da sallamarta. Bayan ya amsa mata sallamar ta gaida shi, kafin ma ya amsa gaisuwar ta hau faɗin, "Daddy, ka taho?"
Ya yi murmushi yana faɗin, "Bari kawai amaryata. Ban taho ba, kin ganni a gareji, mota ta yi min lalata. Ina ganin sai gobe zan taho, in kuma ta gyaru da wuri duk dare sai na shigo garin Kano. Kuma insha Allahu sai na yi tozali da amaryata wacce nake sa ran ta zamo mai sharan kukana." Ta ji daɗin wannan kalmar nasa har cikin ranta. A don haka ta ce, Daddy kenan. Dawa ya saka kuka da kake jiran na zo na share makan?" Wani makirin murmushi ya yi saboda har ɗaga murya yake yi don Abida ta jiyo shi, ya ce, "Ai kin san yawancin auren yanzu ya zama ɗan haƙuri. Za ki ga ko namiji ya saka mace kuka ko kuma macen ta saka namijin kuka. To kin ga tunda na ce hakan ba sai an tsaya warwarewa za ki gane cewar nakan yi kuka da halinku na 'ya'ya mata ba. Kin san kuma kowane aure akwai tashi kaddarar. Ni tawa kaddarar babbar kaddara ce, amma insha Allahu ta kusa zuwa ƙarshe. Da zarar na auro ki komai zai wuce. Zan kuma rabu da ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda." "Ban gane ba, Daddy." Da sauri Salma ta yi saurin tambayarsa don ya sa ta a duhu. Cikin bauɗaɗɗen kalaman nasa masu kama da gugar zana da kuma shagube mai haɗe da hannunka mai sanda, da sauri shi ma ya ce mata, "No, kawai dai a bar maganar a shiga wata. Ya kike, my baby? Ya koma da ya kowa da kowa? Na yi missing naki fa. Da fatan ke ma kin yi nawa." Cikin jin daɗi da farin cikinta ta ce, "Sosai ma wallahi, na matsu ka dawo, dan daren jiya fa har mafarkinka na yi. Ban san ina mugun son ka ba ma sai da kai nesa da ni." Tana gama faɗin haka ta yi saurin rufe idanunta tamkar wanda ta gaya wa ɗin yana zaune a gabanta. Shi kuwa murmushi ya yi, ta burge shi sosai da yake a handsfree ya saka, kuma Abidar duk yanda aka yi tana jiyowa. Ya ce, "Wow, my princess, I am very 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 happy. Dole ma na yi ƙoƙari na dawo a yau don na yi tozali da kyakkyawar fuskarki da tafi fuskokin matayen duniya kyan gani." Abin mamaki, ba sai ga Salma ta shiga nuna masa jin daɗin hirar da suke ba. Ta zage sai furta masa kalaman love take yi, jin daɗin yadda shi ma yake ta kwararo mata kalmar so yake. Bata san cewar shi da gayya yake yi ba don ya kular da Abida ne. Aiko dai in gaya muku masu saurare, da za ku ga Abida a halin da take ciki sai kun yi mata dariya, domin ta cika ta yi fam har gumi ta haɗa. Ƙarshe ma toshe kunnuwa ta yi har da 'yar kwallarta, amma kuma sai ta kasa jurewa ta ɗaga murya ta hau faɗin, "Kifi na ganin ka mai jar koma, maci amana, ina jin ka kuma wallahi baka isa kai min kishiya ba in dai na haifu cikin uwata da ubana." Ya kyalkyale da dariya bayan ya gama waya da Salma, yana kallon ƙofar toilet ɗin ya ce mata, "To za mu gani ai, duk wanda ya yi nasara shine mai sa'a, wanda kuma bai ci nasara ba shine a ƙasa. Kuma ki kiyaye ni wallahi, saboda a kulle nake da ke, ina gab da furta miki kalmar saki domin haƙuri na ya gama karewa. Na baki awa guda, in har baki fito ba wallahi sai na sahale igiyar aure na biyu da ke kanki. A yanzu kina cikin, in kin fito kuma in kara miki guda, kin ga ya zama ya kare kenan, balle ma ki hana in yi auren." Ta zaro idanu, uku kenan, na shiga uku. Amin. Sai jikinta ya yi sanyi, ta hau ƙoƙarin buɗe ƙofar domin zuciyarta ta karye. Dole ne ta kwantar da kai ta ba da haƙuri, kada ta biye wa zuciyarta ta zo kuma ta yi nadama. Kansa a kasa yana jin haushin kansa da har ya biye mata ya shigo hotel ɗin. Ya ji alamun tana ƙoƙarin buɗe ƙofar toilet ɗin. Bai ɗago kansa ba, yanayin takun tafiyarta ya yi burus da ita, amma fa fuskarsa murtuk ba fara'a. Ta tako a hankali ta je gabansa ta durƙusa idanunta a kansa, fuskarta a marairaice da kirisisina. Ta dafa kafaɗarsa tana narke murya ta ce masa, "Mijina, ka gafarce ni, sharrin shaiɗan ne, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, na tafka babban kuskure. In dai na kara irin hakan na yarda ka ɗau kowane mataki a kaina, amma yanzu kam na tuba, na bi Allah, ka yafe min dan Allah. San ka ne ya yi min yawa ya sa na shirya hakan, kuma ka san ina da ƙarfin sha'awa, shi yasa na ga in baka kwanta da ni a yau ba zan iya cutuwa." A fusace ya miƙe ya dalle ta da mari yana nuna ta da hannu.
Rufa mun baki, makira munafuka wacce bata san darajar aure ba. Wallahi Abida, ke ba matar aure na bace, ke kaddara ta ce. A yau na kara tsanar halayyarki, kuma ki sani aure zan yi domin in samu mai wanke bakin cikin da kika kunsa min shekara da shekaru. Ba ni kiɗin motata. Ya miƙa mata hannu ransa a ɓace, kamar ya tumurmusa ta yake ji. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗe a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na ku ɗan Salma, ku huta lafiya. Da sunan Allah.